وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana, rana mai girma, mai daraja a cikin ranakun musulunci, wadda a cikinta ake nuna farin ciki da murna da godiya ga Allah madaukakin sarki bisa kammala ibadar watan Ramadan. Wannan ibada wadda duk duniyar musulmi suka kasance a cikinta tsawon wata guda, azumin kwana 30 ko 29 a wasu ƙasashe, wanda ibada ce da take matsala rukuni daga cikin rukunan musulunci. Wannan rukuni mai girma daga cikin rukunan musulunci na azumi, bayan kammala shi, Allah subhanahu wata'ala a cikin shari'arsa mai cike da hikima da kuma yassarawa da yalwatawa ga bayi, ya shar'anta mana wannan ibada ta sallar Idil Fitr, idin sallah ƙarama, wanda a cikinsa dukkanin al'umman musulmi a faɗin duniya suke nuna farin ciki da murna da jin daɗi da kuma yalwatawa domin a nuna godiya ga Allah maɗaukacin sarki. Hakika wannan rana ta idin ƙaramar sallah, Idil Fitr, ɗaya ce daga cikin ranaku biyu wanda shari'ar musulunci ta zaɓa wa mu al'ummar musulmi mu yi farin ciki a ciki, mu yi murna, mu nuna jin daɗi, sannan mu fito da duk abin da Allah ya mana na ni'ima ta fuskar ado da kuma sabunta abinci da kuma yalwata wa iyali da kuma shaƙatawa da nuna farin ciki a wayannan ranaku. Wannan su ne ranakun idi ƙarama, Idul Fitr, wadda muke bikin yinta a wannan rana, da kuma Idul Kabir ko Idul Adha, sallar layya, wadda za ta biyo bayan wannan nan da wata 2 da wasu 'yan kwanaki. A cikin hadisin Anas, Allah ya ƙara masa yarda, ya faɗa mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya zo Madina, ya tarar da cewa mutanen garin Madina suna da ranaku biyu da suke idi, amma irin na zamanin jahiliya. Yace: "Kana li ahli al-madinati fil jahiliyyati yawmani min kulli sanatin yata'ayyaduna fihima." Da ya zo ya tarar da irin wannan idi na zamanin jahiliya wanda ba musulunci ba ne ya tsara shi, manzo Allah alaihi salatu wassalam sai ya ce: "Haƙiƙa Allah ya musanya muku wasu ranaku guda biyu mafi alkhairi akan wa'ancan ranakun na jahiliya, su ne Idul Fitr da kuma Idul Adha." Tun daga nan aka samo tarihin yin wa'annan bukukuwa na wa'annan muhimman ranaku guda biyu a cikin shari'ar musulunci.
Allah muke wa godiya, muna ƙara yabo a gare shi, sannan muna ƙara nuna yabawa game da wannan ni'ima da Allah ta'ala ya mana. Azumin da muka gabatar na Ramadan, muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amsa mana. Allah ya sa ya zamto mun yi ibadar azumi karɓaɓɓe, mun gabatar da ibadu a cikin wannan wata na Ramadan, tun daga azumin shi kansa da kuma salloli na farilla da na filfilu da ƙiyamun laili da karatun Alƙur'ani da sadaka da sauran nau'ikan ɗa'a ga Allah maɗaukacin sarki. Fatanmu shine Allah subhanahu wata'ala ya sa mun dace a cikin wannan wata. Allah ya sa muna daga cikin bayi waɗanda suka sami ‘yantuwa daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata. Allah ya sa mun dace da ganin daren Lailatul Qadr a cikin wannan wata. Dare wanda shine mafi alkhairi daga watanni 1000. Idan mutum ya gabatar da ibada ko addu'a, to haƙiƙa Allah yana sauraronsa kuma zai karɓa masa, zai kuma ninka masa kamar yayi shekara 83 da wata 4 yana addu'a ko yana wannan ibada. Muna fata dukkan mu wa'annan da muke wannan guri da sauran al'ummar musulmi ya sa mun dace da wannan dare mai albarka. Watan Ramadan ya gama ya shige, sai kuma addu'a Allah ya maimaita mana. Allah ya sa mu ga na shekaru masu zuwa cikin ni'ima da walwala da jin daɗi da kuma cikakkiyar lafiya da ƙarin imani ga dukkanin al'ummar musulmi. Kar mu shagala, ‘yan uwa, daga cikin ladubba da kuma sunnoni masu ƙarfi a wannan rana shine in mutum ya zo filin idi, tun daga fitowar shi gida ya riƙa wa'annan kabbarbari, yana hanya yana wa'annan kabbarbari har ya iso filin idi. Ba a yin nafila. In ya zo zai zauna ya ci gaba da wa'annan kabbarbari har isowar imam, har a gabatar da sallah. Daga nan sai a yanke wa'annan kabbarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Ana so kowa ya ci gaba da wayannan kabarbari a inda yake a zaune daga nan har zuwa isowar imam. Yana cikin muhimman ladubba da sunnoni na wannan rana da muke nuna farin ciki da kuma jin daɗi da godiya ga Allah maɗaukacin sarki. Wannan rana ta Idul Fitr rana ce da ake taruwa a irin waɗannan gurare domin gabatar da sallah, wadda kuma huɗuba take biyo bayanta. Ita ce sallar Idi, wadda tana daga cikin sha'ira, daga cikin sha'air muhimmai da suke mayyaze wannan rana akan sauran ranaku. Bayan kammala wannan ibada ta azumin Ramadan, ake gabatar da wannan ibada ta sallar Idi a irin wannan rana. Akwai hadisai da dama da suka tabbatar da wannan ibada da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin ta. Daga ciki ko daga cikin ladubba ko sunnoni na wannan rana, rana ce da aka ware ta domin a ci a sha, a yi farin ciki, a yi godiya ga Allah. Wannan cin da shan yana farawa ne tun daga safiyar ita wannan rana. Ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya fito filin idi yana cin wani abu, yana cin dabino ko abin da ya sawwaka kafin ya taho zuwa sallar idi a irin wannan rana ta Idul Fitr. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawm al-fitr hatta ya'kula tamarat wa ya'kuluhunna witran. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ranar Idul Fitr, sallah karama, ta zo, To baya tafiya zuwa filin idi har sai ya ci wasu 'yan dabinai. Ya ce ya kasance yana cin wa'annan dabinai ne wutiri, guda uku ko guda biyar ko guda bakwai ko abin da ya sawwaka. Da haka wannan sunna ce, mutum ana so ya sa wani abu a bakinsa kafin ya taho zuwa filin idi domin nuna godiya ga Allah maɗaukacin sarki da kuma azzanawa cewa lallai an fita daga watan Ramadan, wata mai albarka, watan ibada ta kame baki da aka yi kwana 30 ana yi a wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen musulmi. Muna godiya ga Allah maɗaukacin sarki da ya nuna mana wannan rana, kuma kar mu manta wannan rana ce daga cikin sunnonin da ke cikinta akwai yin wanka da kuma sa kaya tufafi masu kyau masu tsafta, sannan a sa turare, sannan mutum ya taho zuwa wannan fili inda za a tare da sauran al'ummar musulmi a gabatar da wannan ibada ta sallar idi wadda muke yin ta domin nuna godiya ga Allah maɗaukacin sarki da kuma farin ciki da jin daɗi bisa wannan kammala ibada da muka yi ta watan Ramadan. Muna farin ciki da murna a wannan rana duk da raunuka da al'ummar musulmi take fama da su a yau. Duniyar musulunci tana fama da raunuka daban-daban a sassa daban-daban a faɗin duniya. Hakanan mu ma kanmu a cikin al'umma na Najeriya a nan gida muna fama da irin waɗannan raunuka na tashe-tashen hankula da fitintunu iri daban-daban, wanda wannan ba zai hana mu nuna farin ciki na idi ba. Mu yi murna da wannan rana, sai kuma mu yi amfani da wannan murna da farin ciki mu yi addu'a, mu roƙi Allah maɗaukacin sarki da ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Akwai ‘yan uwanmu waɗanda yanzu haka su a wannan ranar da muke farin ciki, muke murna, muke ci mu sha a cikin iyalanmu, su suna can hannun wasu miyagu, a can suka yi azumi, a can suka yi sallah. Sakamakon wannan bala'i da muke fama da shi na satar mutane, wanda muke addu'a, mun gabatar da addu'o'i a cikin Ramadan da cewa Allah ya kawo mana ƙarshensa. Ko muna amfani da wannan rana mai girma da albarkar da ke cikinta da kuma daraja ta wannan rana ta Idul Fitr, muna tawassuli da Allah maɗaukacin sarki da ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da shi. Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya, ya ‘yanto mana ‘yan uwanmu da suke hannun waɗannan miyagu, ajilan ghaira ajil. Muna fata Allah subhanahu wataala ya shiryar da waɗanda suke da zuciyar shiriya a cikin waɗancan mutane, wanda ba su da zuciyar shiriya, muna fata Allah ya mana maganinsu. Allah ya tabbatar mana da dawwammamen zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ya kawo mana ci gaba mai amfani da kwanciyar hankali da yalwatar arziki da kuma samun jagorori na gari. Mu ci gaba da irin waɗannan addu'o'i musamman a wannan rana daga cikin ranaku masu girma a cikin addinin musulunci. Kar mu shagala, 'yan uwa, da waɗannan kabbarbari, mu kowa ya rinka ya inda yake zaune, kana yi kana jiyar da kanka a hankula daga nan har isowar imam inda za a tada sallah a gabatar da wannan ibada. Bayan nan kuma sai a yanke waɗannan kabbarbari kamar yadda yake a cikin sunna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi wa bihamdihi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. A ci gaba da waɗannan kabbarbari, su ne sunna a wannan rana, tun daga fitowarka gida, kana kan hanya har isowarka wannan fili, kana zaune kana jira har isowar imam har a gama sallah.
Za a yi ta wa'annan kabbarbari, ba a yin nafila kafin sallar idi, ba a yin nafila bayan sallar idi. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja yawma adha aw fitr fa salla rak'atayn lam yusalli qablahuma wala ba'dahuma. To manzon Allah ya fita a ranar sallar idin karama ko kuma idi babba, da ya iso filin idi ya ja gaba aka tada sallah aka yi raka'a biyu. Yace bai yi nafila ba kafin wannan sallah, bai kuma yi nafila ba bayan wannan sallah. Da haka a sallar idi zaka iso ka zauna ka ci gaba da wayannan kabbarbari daga nan har zuwa isowar liman a tada sallah. Kar mu manta muna gabatar da wannan biki na sallar idi karama a wannan shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayyar halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kuma ya zo daidai da shekara ta 2022 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Muna gabatar da wannan bukukuwa na sallah karama a cikin wani irin yanayi da al'umma take fuskantar ƙalubale iri daban-daban. Baya ga ƙalubale na tsaro a wannan ƙasa da kuma ma wasu sassa a faɗin duniya, muna fama da ƙalubale na tarbiyyar yara matasa. Wannan dama ce da ya kamata mu ja hankalin juna akan kulawa da tarbiyyar 'ya'yanmu. Tarbiyyar yara tana buƙatar jajircewa, tana buƙatar tsayuwa tsayi irin na daka domin ganin cewa yaranmu sun taso sun samu cikakkiyar tarbiyya ingantacciya. Rashin bawa yara kulawa tun suna ƙanana lokacin tasowarsu shi yake kawo matsala sanda suka zama matasa, suka zama samari, sai abubuwa su ƙwace, sai kaga sun zama wasu abu daban, sun addabi al'umma, sun addabi unguwa, sun addabi mutane. Hakika akwai sakaci mai girma na iyaye, wanda iyaye ya kamata su kula matuƙa da gaske da tarbiyyar yara, musamman tarbiyyar ruhi, gwada musu tsoron Allah tun suna ƙanana, tarbiyyantar da su akan ibada, sallah da karatun Alƙur'ani da sauran ayyuka da za su nemi kusanci da shi zuwa ga Allah ya tsarkake musu zuciya. Wannan zai ba su dama in suka tashi suka zama samari ya zama cewa suna rayuwa irin yadda addini yake so. Amma rashin kula da tarbiyyar yara suna ƙanana, musamman ta fannin ibada da tsoron Allah da sauran al'amura na tsarkake zuciya, kawai ya zama abin da ake shine kula da cinsu da shansu da lafiyarsu. Wannan abu ne mai kyau, amma baya isa sai ka kula da tarbiyyar zuciyar yaronka da kuma tarbiyyar hankalinsa ta fannin kai shi makaranta ingantacciya domin ya sami ilimi, ilimi mai amfani. Da ilimi ne za ka samu gyara hankali na yaronka, za ka samu yaronka ya zama hankalinsa da tunaninsa tunani ne mai kyau, kuma hankali ne mai hangen nesa da zai iya gane wannan daidai ne ya yi, wannan kuma ba daidai ba ne ya bari. Hankali shine abu wanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta a cikin ɗan adam, wanda ya sa mishi wani irin ƙarfi da yake gane abubuwa na daidai da wanda ba daidai ba. Wannan ne ya sa hatta a shari'a sai mutum ya balaga sannan ake ɗora masa nauyi. Lokacin hankalinsa ya nuna, tunaninsa ya kawo, yana iya gane cewa wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne marar kyau. Shi yasa ya zo a cikin wata ruwaya, lokacin da Allah ta'ala ya halicci hankali, sai ya ce masa akbil, taho. Fa akbala, sai hankali ya taho ya gabata zuwa ga Ubangiji maɗaukacin sarki. Fa qala lahu abbir, sai ya ce fitar da abin da ke cikinka na magana. Fa abbara, sai hankali ya fitar da tunanin da ke cikinsa. Ƙala, sai Allah ta'ala ya ce wa izzati wa jalali ma khalaqtu khalqan ahabba ilayya minka bika u'ti wa bika akhudh. Yace na rantse da girmana, na rantse da buwayata, ban halicci wani abu da yafi soyuwa zuwa gare ni sama da kai ba. Da kai zan riƙa bayarwa kuma da kai zan riƙa amsa. Da haka da hankali Allah subhanahu wata'ala yake ɗora wa mutum nauyi cewa ka yi aikin ibada, Allah zai baka lada. Da hankali ne kuma Allah yake sauke wa mutum wannan nauyin. Shi yasa mahaukaci da yaro babu alƙalami a kansu, saboda babu wannan hankalin a tare da su. To kai da kake babba kuma kake mai hankali, Ya kamata ka tarbiyanci wannan hankalin, kuma ka tarbiyanci hankalin yaranka domin su samu sanda za a ɗora musu nauyin alƙalami ya zama cewa suna ayyuka na gari, ayyuka na ci gaban kansu da ci gaban al'umma. Kar ya zamo suna bin hanyoyi na gurɓatar wannan hankalin. Abin takaici, yau matasa da suke harka ta shaye-shaye, wanda wannan yake kai su zuwa ga ayyukan ta'addanci iri daban-daban. Hakanan abin takaici, ba matasa maza ba, har mata, za ka samu 'yan mata wannan harkar shaye-shayen ta yi katutu a cikinsu, wanda wannan abin takaici ne, abu ne wanda ya kamata a zaburar da iyaye su tashi tsaye. Wallahi, idan ba mu miƙe tsaye mun tarbiyyanci hankulan yaranmu ba, su gano amfanin wannan rayuwa da kuma me za su yi domin su gyara kawunansu, to muna ci gaba da zama cikin wannan haɗari na ayyukan ta'addanci da shaye-shaye da kuma sara suka da daba, wanda Allah kaɗai ya san inda zai kai mu. Na'am.
Masu abin hawa, masu mashina za su aje nan wajen, masu mota za su aje ɓangaren arewa. Sai
To na'am, wannan sanarwa ce daga 'yan uwanmu 'yan Hisba da 'yan agaji zuwa ga masu ababen hawa, cewa ana sanar musu cewa masu mashin za su ajiye ɓangaren hagu. Ina ne ɓangaren hagu kenan? To, ɓangaren arewa. Yawwa, za su ajiye ɓangaren arewa, masu mota kuma za su ajiye ɓangaren dama, ɓangaren kudu kenan. Sannan masu zama a gefen ajujuwa.
Masu mashin za su aje ɓangaren nan.
Ɓangaren kudu kenan.
Yau, ɓangaren kudu.
To, masu mashin su ne ɓangaren kudu, masu mota su ajiye a ɓangaren arewa. So ka san dama ta daban, daman masu sallah daban. Sannan ana jan hankalin su kuma su zama a bakin ajujuwa cewa su dawo cikin sahu saboda cika dokokin tsaro. Da Allah a ba da goyon baya ga jami'an tsaro. Duk wanda ya taho wannan fili ya zo ne domin wannan ibada. Akwai tsari da aka yi domin a zo a zauna a inda ya kamata cikin sahu, a saurari wannan tunatarwa kafin isowar liman. Da aka zama a wasu gurare daban a wannan fili zai iya zama ya fita daga tsari. Sannan sai a ɓangaren in an tashi za a fita.
Kada masu abin hawa su fita da wuri sai an sallame su.
Na'am, to kada masu abin hawa su fita da wuri sai an sallame su kamar yadda aka sanar da ni. Sannan an ce za a ɗauki ababen hawa na'am bayan idar da sallah da kamar minti 15 ne. Wannan shine a sanarwar da jami'an tsaro suka bayar da 'yan uwanmu 'yan agaji da 'yan Hizba da suke ƙoƙarin samar da tsari da kuma ganin an yi wannan taro cikin nutsuwa da kuma tsari kamar yadda addini ya koyar da mu, kuma an watse cikin natsuwa da lafiya insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki muke roƙo da ya amsa mana wannan ibada, kuma ya ba mu ikon ba da goyon baya ga waɗannan 'yan uwa da suke wannan hidima tun sassafe har zuwa kammala wannan ibada. Allah ta'ala ya amsa mana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah, wannan rana ta Eid al-Fitr muna ƙara maimaitawa cewa rana ce ta murna da farin ciki, rana ce ta ci da sha da nuna godiya ga Allah maɗaukacin sarki, wanda a farkon wannan wuni ake gabatar da wannan ibada ta sallah domin nuna yabo da godiya ga Allah maɗaukacin sarki da kuma izanin cewa an kammala ibadar Ramadan, wanda muke fatan Allah ta'ala ya amsa mana. Allah ya sa mun dace a cikin wannan ibada, ya sa mu daga cikin karɓaɓɓu wayanda aka yanta su daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata mai albarka. Muna addu'a kuma Allah ta'ala ya maimaita mana, Allah ya nuna mana na shekaru masu zuwa cikin farin ciki da annashuwa da lafiya da jin daɗi da kuma ƙaruwar imani. Ina ci gaba da jan hankalin 'yan uwa, musamman iyaye, akan muhimmancin tarbiyya irin ta hankali. Tarbiyyar hankali Ka ba ɗanka ilimi mai amfani, ka kusantar da shi zuwa ga Allah, ka ɗora shi akan ayyukan ibada, ka tabbatar da cewa ka san ɗanka a lokacin da yake tasowa su waye abokanansa. Kar ya je kana tarbiyya ana rusa masa a wani guri. Wannan harka ta shaye-shaye da gurɓacewar tarbiyya tsakanin matasa, kana buƙatar tsayuwa don ka tabbatar da cewa wannan guguwa bata fiski ɗanka ba. Idan al'umma kowa ya tsaya da wannan, da nauyin 'ya'yansa ta wannan ɓangare, to wallahi za mu samu gyara. Hankali muhimmancinsa a tare da mutum babu irin shi, domin shi ne abin da Allah Subhanahu wata'ala ya rataya ɗora nauyi na shari'a akan mutum. Da shi ake ɗora wa mutum alƙalami, ayyukan da yake a bashi lada ko kuma a rubuta masa alhaki. Kenan da hankali ne Allah Subhanahu wata'ala ya sanya tsari na kama hanyar shiga aljanna ko kuma tafiya gidan wuta. Shi yasa babu wani abu da Allah ya halitta a wannan duniya mafi girma, mafi daraja kamar wannan hankali. Domin hankali shine hanya ta sanin Ubangiji kansa. Allah Subhanahu wataala ana gane shi ne da alamomi. Ka ga wata, ka ga rana, da dare da wuni, da ruwan sama da tsirrai da sauran halittunsa, da kuma ka saurari ayoyin da aka saukarwa manzonsa a cikin Alkur'ani. Da hankalinka sai ka gano wannan wa'azin da ke ciki da kuma hukunce-hukunce da ake bayani a ciki. Idan baka da hankali ba za ka gane wannan ba. Ashe kenan hankali shine hanya ta sanin Allah maɗaukacin sarki. Shi yasa Allah Subhanahu wataala da ya halicci ɗan adam sai ya sanya masa ainihin wato ruhi, wanda da wannan ruhi ne yake iya kusantar Allah maɗaukacin sarki. Sanda mutum zai mutu a binne gangan jikinsa a cikin ƙasa, shi wannan ruhin yana nan. Za a ɗaga shi ko a kai shi sama zuwa illiyin, inda ake tara rayukan bayi salihai na gari, ko kuma Allah ya tsare mu a kai shi zuwa can ƙasa inda ake kira sijjin, inda ake tara rayukan bayi fajirai. Allah ya tsare mu. Don haka ruhinka ya kamata ka tarbiyance shi, ruhin 'ya'yanka ka tarbiyance shi, ya zama cewa suna da kyakkyawar mu'amala da mutane, suna da kyakkyawar alaƙa da ubangijinsu, sannan kuma su zama mutane na gari masu amfani a cikin al'umma. Wannan fa, ya ku 'yan uwa, ba zai yiwu kawai da fatar baki ba, sai mun tsaya mun yi aiki. Tarbiyya aiki ce mai girma, aiki ce wadda take buƙatar iyaye su jajirce matuƙa da gaske. Don haka muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ba mu iko na ganin cewa mun tsaya da tarbiyyar 'ya'yanmu don mu kuɓuta a gaban Allah maɗaukakin sarki ranar gobe kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowanne daga cikin ku makiyayi ne, kamar yadda manzo Allah yake faɗa a wannan hadisi, kuma kowa za a tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya ba mu iko na ganin mun gabatar da wannan ibada a cikin ƙasƙanci ga Allah maɗaukacin sarki, da kuma ƙanƙan da kai, da nuna ainihin wato khushu'i ga Allah maɗaukacin sarki a cikin wannan ibada. Hakika wannan rana rana ce ta farin ciki, rana ce da ake nuna ainihin wato ibada ga Allah maɗaukacin sarki da kuma nuna godiya a gare shi. Daga cikin sunnonin wannan rana, kamar yadda muke ƙara maimaitawa, akwai wa'annan kabbarbari. Suna daga cikin sunnoni masu girma da ake gabatar da su a cikin ranakun Idi, kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa: "Wali tukmilul idda wali tukabbirullaha ala ma hadakum." Dan ku yi kabbara domin girmama Ubangijinku akan abin da ya shiryar da ku, wala allakum tashkurun, dan ku zamo daga cikin masu godiya. Hakika malamai da yawa, jumhurin malamai sun tafi akan cewa wannan ana nufin kabbarbari ne a cikin ranakun sallah wanda ake yi a lokacin daga lokacin fitowa daga gida har zuwa sanda liman zai iso ya gama sallah a fara khutba. Daga nan ana fara khutba shine ake yanke wa'annan kabbarbari, wanda kuma hikima da ke cikin wa'annan kabbarbari akwai ambatan Allah, akwai girmama Allah, akwai nuna godiya ga Allah maɗaukacin sarki, da kuma ya zama cewa ka fuskanci Allah da zuciyarka, kuma ya zama cewa zuciyarka ta san cewa wannan rana ce ta da'a ga Allah maɗaukacin sarki.
Shi yasa ake so a yawaita wa'annan kabbarbari. Muna zaune a wannan fili daga nan har zuwa lokacin za a tada sallah ƙarfe 9 insha Allah ta'ala, kamar yadda sanarwa ta gabata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya ba mu iko wajen gabatar da wannan ibada cikin lumana da kuma komawa gidajenmu da ci gaba da shagulgulan sallah lami lafiya. Kar mu manta kuma wurin komawa akwai sunna ta saba hanya a lokacin komawa gida. Ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah da Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana yawmu idin khalafa at-tariq. Manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallam idan ranar idi ta zo yana saba hanya, ma'ana hanyar da ya biyo ya zo filin idi daban, in ya tashi komawa kuma yakan canza hanya. Qala al-imam an-Nawawi, al-imam an-Nawawi Allah ya ji kansa yake cewa ai raja'a fi ghairi tariqi dhihab, yakan koma ba ta hanyar da ya zo ba. Fa yadhhabu fi atwalihima taksiran lil ajri, yakan koma ta hanyar da tafi tsayi domin ya ƙara yawaita ladansa. Mun sani cewa hatta taku da mutum yake daga gidansa zuwa filin sallan idi ana ba shi lada akan kowane taku ɗaya da yi. To da haka in ka bi ta hanya doguwa akwai ƙarin lada, kuma akwai ƙarin shaidu da za su maka shaida ranar gobe kiyama ta cewa lallai ka halarci wannan ibada ta nuna godiya ga Allah maɗaukacin sarki da kuma ainihin wato girmama Allah maɗaukacin sarki. Domin duk abin da zaka wuce na tsirrai da sauran abubuwa za su yi maka shaida ranar gobe kiyama akan cewa ka halarci wannan ibada. Wannan shine daga cikin sunnoni ko kuma ladubba na wannan rana ta Idi. Allah ta'ala muke roƙo da ya amsa mana, Allah maimaita mana, Allah ta'ala ya bamu nasara da albarkar da ke cikin wannan rana. Kuma muna ci gaba da addu'a ga ainihin wato ‘yan uwanmu da suke cikin wani hali a daidai wannan lokaci da muke murna da farin ciki na wannan rana, su suna can cikin daji a cikin wani irin yanayi na tashin hankali. Allah muke roƙo da ya gaggauta kuɓutar da su. Allah muke roƙo da ya kawo mana ƙarshen waɗannan miyagu, ya shiri masu shiriwa a cikinsu, ya mana maganin wanda ba su da zuciyar shiriya. Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya da ci gaban arziki da yalwarsa a cikin wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi. Haka zalika, daga cikin abubuwa da suka tabbata a cikin wannan rana ta sallah akwai taya juna murna. Taqabbalallahu minna wa minkum, kullu am wa antum bi khair. Allah ya maimaita mana, Allah ya amshi ibadar mu. Ire-iren waɗannan kalamai da waɗannan addu'o'i su ya kamata mu rinka yin musayansu a tsakanin juna irin wannan rana, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Khalid ibn Ma'dan yake cewa laqitu Wasila ibn al-Asqa fi yawm Eid fa qultu taqabbala Allah, fa qala na'am taqabbala Allah minna wa mink. Ma'ana ya ɗaya daga cikin ainihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce da shi taqabbala Allahu minna wa minkum, Allah ya amsa mana, Allah ya maimaita mana. Shi ma ya mai masa da irin wannan magana, na'am taqabbala Allahu minna wa minkum. Haka zalika Wasila yake cewa laqitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qultu taqabbala Allahu minna, fa qala taqabbala Allahu minna wa minkum. Yace ni ma na hadda manzon Allah ne ne masa irin wannan magana, shi ma ya mai mun da irin wannan magana cewa Allah ya amsa mana, Allah ya amsa mana. Dan haka za mu rinka musayan wannan addu'a da kuma sauran addu'o'i na fatan alkhairi ga juna a cikin irin wa'annan ranaku na ainihin wato ibada ta ƙaramar sallah. Sannan rana ce kamar yadda na faɗa da ake nuna farin ciki. Mutum an sunnanta cewa ya yi wanka, ya sa kayansa masu tsafta ko sababbi inda hali, ya sanya turare, ya zo wannan fili a gabatar da wannan ibada ta sallah, sannan ya koma zuwa gida. Ana so kuma a yalwata wa iyali ta ɓangaren abinci da abin sha a irin wannan rana, domin rana ce da ake nuna farin ciki ga Allah maɗaukacin sarki da kuma nuna godiya bisa wannan ni'ima da ya mana ta kammala ibadar watan Ramadan. Hakika a wannan rana ana so ya zama cewa a bar iyali su shakata da abubuwan da ba su haramta ba. Shi yasa kuma ba a so a nuna godiya ga Allah da ayyukan sabo. A wannan ko da wannan nake kira zuwa ga iyaye cewa ya kamata a san inda za a riƙa tura yara a ranakun sallah. Kar a riƙa tura su guraren da ake baɗala, ake ɓatanci, ake ayyukan sabo, ko guraren da zama akwai tashin hankali da wasu abubuwa marasa kyau na rashin tarbiyya. A nemi guri inda za a je yara su ji cewa sun samu nishaɗi, kuma sun ainihin wato ji cewa yau rana ce ta musamman. Irin wa'annan gurare idan babu su, A je da su ziyarar 'yan uwa. Ka ɗauki yaranka a babur ɗinka ko a motarka ko ku taka ku je zuwa ziyarar gidajen 'yan uwa, su ga sauran yara 'yan uwansu cikin sababbin kaya, suna murna, suna farin ciki, ana ba su alawa da barka da sallah, suna cin abinci. Wannan su samu wannan nishaɗin, to shi ake so. Ba a so a kulla yara a takure su. A'a, ya kamata a nemi wani guri a kai su domin su samu nishaɗi. Alhamdulillah, a wannan sallah an samu a ƙungiyar JIBWIS ta wannan gunduma ta shirya taron umsiya wanda aka ɗan gabatar a shekarun baya can kafin a shigo yanayin lockdown na corona. To bana insha Allah ta'ala, duba da abubuwa sun kwaranye, za a gabatar da irin wannan umsiya da ake gabatarwa da yara abubuwa na nishaɗi domin ganin cewa sun nishaɗantu, sun yi murna, sun yi farin ciki a irin wannan ranaku na sallah. Allah muke roƙo yau da gobe da jibin Allah ya kai mu, gobe Talata da kuma jibi Laraba, za a gabatar da wannan umsiya kamar yadda aka saba daga bayan sallar azahar har zuwa bayan sallar la'asar zuwa yamma a wannan fili na wannan makaranta insha Allah ta'ala. Na'am.
Ita ce wannan takardar ce wannan.
To alhamdulillah, wannan shine sanarwar da nake yi ta umsiya ta sallah wadda ƙungiyar JIBWIS suka shirya domin gabatarwa yara da kuma sauran iyaye mata ma da duk wanda yake so ya nishadantu zai iya halartar wannan fili daga gobe zuwa jibi domin ganin ainihin wato wayannan abubuwa da ake gabatar da su na nishadantarwa, wanda kuma suna cike da ilmantarwa da kuma sakafa irin ta addininmu na musulunci da kuma nishadantar da ainihin wato jama'a. Allah muke roƙo da ya amsa mana wannan ibada, ya sa mu ga wayannan bukukuwa na ƙaramar sallah lafiya, mu kammala su cikin farin ciki da annashuwa.
Karfe 2 za a fara.
Na'am, da ƙarfe 2 ne zuwa ƙarfe 6 ko? Insha Allah ta'ala, da gobe da jibi. Allah muke roƙo da ya amshi ibadunmu. Kar mu shagala da kabbarbari da aka sunnanta a wannan rana daga nan har isowar imam, har sanda za a fara khutba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd.
Masu abin hawa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Ana ƙara tunatar da masu abin hawa cewa da Allah su yi ƙoƙari su ba da goyon baya ga jami'an agaji da Hisba da sauran jami'an tsaro da suke ba su guraren da za su yi fakin. Kamar yadda aka faɗa, masu ababen hawa motoci za su yi fakin ɓangaren arewa, masu babura kuma ɓangaren kudu, kamar yadda jami'an tsaro ko jami'an Hisba da agaji suke ba su umarni.
Masu mota ɓangaren kudu, masu mashin ɓangaren arewa.
Akwai, ina ga jami'an Hisba a gurin aiko da suke nuna musu. Yau da haka a bi umarninsu, inda ya kamata a tsaya a tsaya. Kuma idan an idar da sallah za a ɗan jinkirta kaɗan masu ababen hawa minti 10 zuwa 15 kafin su je su ɗauki ababen hawansu. Muna fata waɗanda suke shiga wannan fili za su taho kai tsaye zuwa inda ake tsaye da sahu domin su jona sahu kamar yadda aka tsara. Mu ci gaba da jiran isowar imam kafin Allah ya kai mu ƙarfe 9 a tada sallah, a gabatar da wannan ibada wadda ita ce ibada ta farko da ake gabatarwa a wannan wuni na Idul Fitr, sallah karama wadda take makin na kammala azumin watan Ramadan. Muna fata Allah ta'ala ya amsa mana, ya sa mu yi wa'annan bukukuwan sallah lafiya cikin nishaɗi da godiyan Allah madaukakin sarki da kuma ƙarin imani da yalwar arziki. Kar mu manta Ina jan hankali akan al'amarin tarbiyya. Wannan dama ce da za a ja hankalin iyaye muhimmiyar akan wannan muhimmin abu na tarbiyyar yara, domin babban abin da muke fuskanta na ƙalubale baya ga matsalar tsaro shine harkar gurɓacewar tarbiyya, wanda wannan gurɓacewar tarbiyya shi yake iza wutar wannan rashin tsaron. Idan ya zama cewa 'ya'yanmu da matasanmu muna ba su tarbiyya ingantacciya, to wannan harkar tsaron ma mutuwa za ta yi, harkar rashin tsaron mutuwa, domin marasa tarbiyya ne wanda ba su samu kyakkyawan kulawa ba da ilimi mai amfani, su suke zuwa su shiga wannan harka ta ainihin ta'addanci da kuma ainihin wato zubar da jini da kashe-kashe. Wallahi idan muka ba yaranmu tarbiyya suka samu ingantaccen ilimi, to za ka samu cewa wannan harka ta ainihin wato rashin tsaro da ta'addanci sai ta yi rauni. Saboda shi ɗan adam da Allah ya halicce shi, ya halicce shi da ɗabi'a iri ɗaya. Dalili shine faɗin Allah maɗaukacin sarki: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min nafsin wahida." Ya ku mutane, Allah ce mun halitta ku ne daga rai guda ɗaya. Da haka irin ɗabi'ar babanmu Adam a ɗabi'ance irin ta muke da ita. Duk mutum yana farin ciki, yana fushi, yana da fahimta, yana da tunani, yana da ƙwaƙwalwa, yana da zuciya, yana gani, yana ji, yana magana. Wayannan ɗabi'u ne da duka mun yi tarayya a cikinsu. To amma bambanci ina ake samun matsala shine ɓangaren ilimi. Idan kai amfani da wayannan ni'imomi da Allah ya maka, da ji da gani da magana da tunani da hankali, ka je ka nemi ilimi mai kyau, to wannan ilimin shi zai saita ka, sai ka rinka aiki da zai amfani al'umma ya amfani kanka. Idan kai amfani da wayannan ni'imomi da Allah ya maka, ko ba kai amfani da su ba, kai ka ci gaba da zama haka a cikin jahilci, to shine zaka zo kana aiki da zaka cuci kanka, ka cuci al'umma. Don haka za ga cewa matashin da zai je ya ɗauki kayan maye yana sha, yana gurɓata tunaninsa, yana gurɓata hankalinsa, wannan kansa zai fara cutarwa, kafin nan kuma in ya fita daga hayyacinsa ya je ya cutar da al'umma. Kaga wannan jahilci ne. Maimakon ya amfani da wannan tunani da wannan ilimi ya je ya amfani kansa, ya amfani al'umma, a'a, saboda jahilci bai samu ilimi ingantacce ba, sai ya je ya cutar da kansa, ya cutar da al'umma. Ashe kenan ilimi shine muhimmin abin da za mu ba kulawa domin mu samu gyara a cikin wannan al'umma. Ilimi kuma mu yi shi a lokacin da ya dace, mu yi shi a lokacin da ya dace, a san da ya kamata. Shi yasa ake cewa utlubul ilma min al-mahdi ila al-lahdi, ku nemi ilimi tun daga tsumman goyo har zuwa ramin kabari. Ma'ana rayuwarka ta zama gabaki ɗayanta neman ilimi ce. Ashe kenan ƴaƴanka da ke gabanka kuma tun suna fara buɗe baki suna magana ya kamata a fara laƙanta musu ilimi, su san Allah, su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su san sahabbai, su san alƙur'ani, su san hadisai, su san addu'o'i, kuma a koya musu ɗabi'u na gari. Tun suna ƙanana, suna 'yan shekara 2, shekara 3, su taso akan wannan turba har su girma, ya zama cewa kullum cikin ƙaruwar ilimi suke. A sa su a makaranta ingantacciya. In suka samu wannan ilimin a lokacin nan da ya dace, to lallai zai musu amfani. Akwai lokacin da mutum sai ya makara sannan zai ce bara in zo in dirfafi neman ilimi. A lokacin za ga cewa ya riga ya baro gini tun ran zane. Tare da cewa malamai suna cewa ba a makara a neman ilimi, to amma rashin yin ilimi tun yaro yana ƙarami shi kuma yana sa shi ya zama yana hannun shaiɗan, domin shaiɗan ƙoƙari yake ribaci hankulan mutane wanda ba su da ilimin sanin Allah maɗaukacin sarki don ya jefa su a miyagun hanyoyi, kamar yadda muke gani akan waɗannan 'yan ta'adda, waɗannan miyagu. Da haka ya ku 'yan uwa, mu ba da kulawa, mu ba da kulawa mutuƙa, kar mu rinka bacci dangane da tarbiyyar yaranmu. Dole ne uba ya zama cewa yana da lokacin zama da yaransa, ko da minti 10 ne a kullum. Ka zauna da yaro, ka ji me aka mai a makaranta, kai ma ka bashi naka nasihohin na rayuwa da dabaru na mu'amala da mutane. Wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Za ka samu uba wanda zai sati ya wata bai zauna da ɗansa ba, musamman yana ganin wannan ɗan ya kawo matakin balaga, to ba ruwan shi da shi.
Ina ya je, me ya koyo a can, yaushe ya dawo gida, yaushe ya fita, ba ruwansa. Wannan kuskure ne. Ya kamata iyaye mu tashi tsaye wajen ganin cewa mun kula da tarbiyyar yaranmu domin ganin mun magance wannan matsala ta tsaro. Allah subhanahu wataala ya amsa mana ibadar mu, ya kuma ya ba mu ikon gyarawa.
Malam Awal, na'ibin wannan masallacin, na'ibin Liman Malam Abubakar ya rasu, ana son a sake addu'a. Shi kuma Liman Malam Abubakar da bashi da lafiya a sa cikin addu'a. Sai wani malami wanda yake yawan zuwa na masallacin ana yi da shi ma ya rasu, a sa cikin addu'a.
Na'am, to akwai iyayenmu da ake tare da su a wannan unguwa, musamman a wannan masallaci, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta musu, ya kyauta makwancinsu, wanda mun kasance tare da su da Allah a wannan fili a shekarar bara, amma yanzu ba ma tare da su. Suna da yawa, amma muhimmai daga ciki ko wanda suke a barizai daga ciki, akwai na'ibin wannan masallaci, shine na'ibi Malam Muhammad Awwal, wanda yana daga cikin dattawa a cikin wannan unguwa, wanda kuma suka jagorancin wannan masallaci na tsawon shekaru. Allah ta'ala ya karɓi rayuwar shi a wannan shekara. Muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta masa. Haka zalika wani bawan Allah da ake tare da shi ma a wannan masallaci, wanda shi ma ya rasu. Dukansu da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ƴan uwan musulmi maza da mata, manya da yara, wanda muna tare da su a wannan fili shekarar bara, amma bana ba ma tare da su. Muna addu'a Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ya kyauta makwancinsu. Sannan kuma babban limamin wannan masallaci, Imam Malam Abubakar Saleh, yana asibiti yanzu haka, yana kwance ba shi da lafiya. Muna addu'a Allah ta'ala ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa. Allah ta'ala muke roƙo da ya sa wannan jinya ta zama masa kafara. Allah muke roƙo ya bashi lafiya ajilan ghaira ajil, ya dawo mana cikin ƙoshin lafiya da jin daɗi da walwala, ya ci gaba da wannan jagoranci da yake na wannan cibiya ta ibada, wannan masallaci da wannan makaranta da sauran abubuwan da ke gudana a ƙarƙashin su. Allah muke roƙo da ya ba dukkanin marasa lafiyar mu lafiya, waɗanda suke kwance a asibiti da waɗanda suke cikin gidaje da wanda suke yawo ma da jinyar a jikinsu saboda yanayi na rayuwa. Muna fata Allah ta'ala ya yaye wa dukkanin musulmi gabaki ɗaya. Sannan akwai takarda ta kwamitin wa'azi na Kaduna da kewaye, wanda sun shirya wa'azin goron sallah da za su gabatar a ranar 2 ga watan Shawwal, wato gobe kenan, a masallacin Malam Umaru, unguwar Sunusi, Kaduna, da misalin ƙarfe 4:30 na la'asar kenan. Za a ci gaba da wannan wa'azi tun bayan la'asar har zuwa sallar isha'i insha Allah ta'ala, kamar yadda sanarwa take cewa. Sannan a ranar 3 ga watan Shawwal kuma za a gabatar da irin wannan wa'azi na goron sallah a babban masallacin Juma'a na 'yan shinkafa da ke hayin banki a nan Kaduna, da misalin ƙarfe 4:30 shi ma har zuwa sallar isha. Wannan wa'azi zai samu halartar a manyan malamai. A ciki akwai Sheikh Aminu Ibrahim Sautu Sunna da Sheikh Muhammad Nasir Yusuf Khidir, Sheikh Alqadi Murtada Nasir, Sheikh Muhammad Salisu Mai Niqabi da Sheikh Ishaq Ibrahim Imam Hayin Banki da kuma sauransu. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba da ikon halartar wannan wa'azi na goron sallah. Allah kuma ya ba mu ikon kammala wa'annan bukukuwa na idin karamar sallah lafiya, ya amsa mana ibadar mu ta Ramadan da muka gabatar na tsawon kwana 30, ya ba mu ikon ainihin riskar wasu Ramadan din masu zuwa na shekaru da ke gaba. Allah ya amsa mana, Allah ya sa mun dace da Lailatul Qadri da ta gabata wayannan kwanaki 10 na wannan wata na Ramadan. Allah subhanahu wataala ya amshi ibadunmu gabaki ɗaya. Mu ci gaba da wayannan kabbarbari, muna hanya, muna zaune a wannan fili daga nan har isowar imam har a fara khutba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira.
وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. ‘Yan uwa, ina ci gaba da jan hankalinmu wajen inganta ilimin ‘ya'yanmu da sanar da su ilimummuka na addini masu amfani. Ilimin boko yana da amfani, amma ilimin addini da sanin Allah maɗaukacin sarki shine a matakin farko. Ya kamata wa'annan ilimummuka da na lahira da na duniya kar mu sakaci da su. Yadda muke ba ilimin boko muhimmanci, mu ninka wannan muhimmancin ga ilimin addini. Domin ilimin addini shine mafita wajen kawo mana gyara a harkar tarbiyya. Shine key, mabuɗi da yake buɗe zukatan matasa, ya shigar da sanin Allah a cikin wannan zukata. Ya kamata mu mai da hankali wajen koyar da 'ya'yanmu da sanar da su ilimin tauhidi da ilimin aƙida da kuma sanin tsoron Allah maɗaukacin sarki. Wannan ilimi shine jagora, shine jagora wajen nasara da mutum zai samu tun a duniya har zuwa lahira. Kuma idan mutum bai yi shi ba, to haƙiƙa ya taɓe, kuma rayuwar shi ta lahira ma tana cikin garari. Allah ya tsare mu. Kar mutum ya sake ya bar 'ya'yan shi har sai mutuwa ta zo. Ranar alkiyama Allah ya tsaye da shi a gaba gare shi ya ce, "Me kai wa 'ya'yanka wajen ɗora su akan turba da kuma tarbiyyar musulunci?" Haƙiƙa a duniya ake sanin Allah, ake ilimi, a san waye Allah, a bauta masa, a bi tafarkin da ya tsara ta hannun manzanninsa, Allah ya ƙara musu tsira da aminci. Sanda mutum mutuwa za ta zo masa fa, a lokacin zai san komai, amma wannan sanin ba zai mai amfani ba. Da haka sanin da kai na ilimi a duniya shine sani. Sanda za ka zo gargara na mutuwa, Allah zai buɗe maka idonka da zuciyarka, za ka ga duk abin da ake faɗa maka ɗin nan na tarbiyya, na ainihin aƙida, na sanin Allah da kuma bin Allah da bin dokokin Allah, duk za ka gansu. Za ka samu wannan ilimin, amma a lokacin da kake barin duniya, lokacin da ba zai maka amfani ba. Da haka kana duniya ne za ka nemi ilimi, ka san Allah, ka bauta masa, kuma ka ɗora ‘ya'yanka akan wannan turba kafin mutuwa ta zo. Idan mutuwa ta zo, lokacin ba a karɓar wannan ilimin. Fir'auna, sanda mutuwa ta zo masa, ya ga irin abin da Annabi Musa yake faɗa masa, cewa a bi Allah, cewa a yi kaza, cewa a yi kaza, an buɗe masa. Ya gani a lokacin da yake ƙoƙarin me ya ce, "Amantu billazi amanat bihi banu Isra'il." Amma wannan imanin na wannan lokacin ba a karɓe shi ba, saboda ana so ne ka yi shi a cikin rayuwa. Da haka duk ilimin da aka ce ka yi ilimi na sanin Allah, ka yi ilimi iri kaza, ka san hukunci kaza kafin ka aikata aiki, to ana maka magana ne a rayuwa. Don haka ya kamata mu koma ilimi, neman ilimi, sannan mu ainihin tsaya tsayin daka wajen ganin 'ya'yanmu sun yi wannan ilimin. Shine ci gaba a duniya kuma shine tsira a ranar gobe kiyama. Allah ta'ala ya ba mu iko, Allah ta'ala ya ba mu ainihin wato ikon riƙe 'ya'yanmu bisa koyarwa addinin musulunci da kuma tarbiyyar su zama sun girma sun zama matasa masu amfani a cikin al'umma. Ana ƙara jan hankali ga waɗanda suke zaune a bakin azuzuwa da ko kuma wasu gurare a cikin wannan fili cewa su matso jikin sahu shine tsari, da wanda suke tsaye a bayan sahu su ma su yi shimfiɗa su zauna cikin sahu kamar yadda aka tsara, domin ganin mun zamo cikin tsari kamar yadda addinin musulunci mu addini ne na tsari wanda ya ba mu yadda za mu bi dokoki da kuma kulawa da ainihin wato tsare-tsare da za su yi mana amfani, ya zama cewa mun ba da sha'awa, addinin ma ya ba da sha'awa. Dala wanda suke zaune tsaye ya kamata su zauna a cikin sahu kamar yadda kowa ya zauna. Sannan wanda suke bakin azuzuwa su ma su matso jikin sahu domin a mu haɗu gaba ɗaya a zaune a cikin wannan fili. Shi kanshi kana zaune kana jiran ibadar sallah ibada ne. Ka zo kafin a gabatar da ibada kana zaune kana jira a gabatar da ita, ita ma ibada ne. Allah lada yake rubuta maka a wannan zaman, musamman kana zaune a nutse kana wa'annan kabbarbari da aka sunnanta a irin wannan raneku. To wannan shine abin da ake buƙata.
Muna fata 'yan uwa za su ba da goyon baya da kuma ainihin wato kulawa wajen wannan al'amari. Allah muke roƙo da ya amsa mana ibadunmu da muka gabatar a cikin watan Ramadan. ‘Yan uwanmu da suke cikin wani yanayi, suke cikin wani hali a nan cikin gida Najeriya da kuma sauran ƙasashe na musulmi, kamar ‘yan uwanmu da ke Filistin da suke cikin kunci da kuma takurawa da matsi na Yahudawa na Isra'ila da suke kakkashe su, suke ainihin wato takura musu a ibada, wajen gabatar da ibada a masallacin Qudus. Muna fata Allah ta'ala ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo musu faraji, ya ba su ‘yanci su ainihin karɓi ƙasarsu ta Filistinu mai cikakken ‘yanci da kuma ainihin wato jagorancin masallacin Qudus mai albarka, masallaci mai girman tarihi wanda annabawa da dama sun rayu a wannan guri. A yau yana ƙarƙashin ikon Yahudawa. Filistinawa, musulmin da ke cikin Filistinu ba sa iya gabatar da ibada yadda cikin ‘yanci a cikin wannan masallaci, sai da izinin Yahudawa, wani lokaci su yadda, wani lokaci su hana. Mun gani a cikin wannan Ramadan yadda sojojin Isra'ila suka je suka shiga cikin wannan masallaci da makamai da tear gas, suna harba wa masallata, an ji wa mutane raunuka, har ma an kashe wasu daga ciki. Wannan abu ne da ya kamata mu sa a cikin addu'a, a addu'o'inmu na irin wannan ranaku, cewa Allah ya kawo ma wa'annan ƴan uwa namu da ke ƙasar Filistini ‘yanci, su karɓi ‘yancinsu a hannun wa'annan Yahudawa, domin ya zama cewa sun ci gaba da jagorancin wannan ƙasa ta Ƙudus mai albarka a cikin ainihin wato nutsuwa da kuma cikakken ‘yanci. Haka nan ‘yan uwanmu da ke ƙasashe irin Siriya da ƙasashe irin Libya da kuma sauran ƙasashe na gabashin duniya da musulman Rohingya na ƙasar Myanmar wanda suke cikin suma ƙuntatawa da hali irin na kama karya da sauran maguzawan wannan yanki suke musu, muna addu'a Allah ta'ala ya kawo musu ɗauki, Allah ya ƙarfafa su.
Liman na kan hanya. Sai usiya, sai kuma wannan.
Na'am. Allah ta'ala ya amshi addu'o'inmu kuma ya taimaki dukkanin 'yan uwan musulmi da suke faɗin duniya da kuma mu ma nan cikin gida. Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya magance mana dukkanin fitintunu da muke fama da su da sauran matsaloli na rayuwa da muke fama da su, tun daga tsadar rayuwa da kuma hali da ake ciki na takura. Muna fata Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen sa albarkacin wannan wata na Ramadan, albarkacin wannan rana ta Eidul Fitr. Ana sanar da ni cewa Imam ya taho, yana kan hanya, insha Allah nan da mintuna kaɗan zai iso domin mu tada sallah. Sannan kwamitin wannan masallaci na sanarwa 'yan uwa cewa an yi gyare-gyare a ɓangaren sallah na mata, an kashe kuɗaɗe masu yawa da ƙimarsu ya kai 430,000. Yanzu ana so a sanya haske irin na solar energy wanda zai ɗauki masallaci ga baki ɗaya, wanda aka yi masa ƙiyasi za a kashe kuɗi naira 800,000. Don haka ana roƙon 'yan uwa musulmi da su ba da gudunmawansu wajen wannan aiki na Allah, na haskaka ɗakin Allah maɗaukacin sarki da haske wanda zai zama ko da yaushe akwai shi, ba sai an dogara da hasken NEPA ba. Wannan aiki ne mai muhimmanci na sadaka jariya da kowa zai iya sanya jarinsa mai kyau a cikin wannan aiki. Don haka 'yan uwa, a sanya jari wanda za a ɗiba ranar gobe kiyama a gaban Allah maɗaukacin sarki. Akwai masu bokitai suna zagayawa, sannan akwai akwatuna a gurin da ake shigowa wannan fili ta kowane ɓangare. Don haka za ka iya sanya gudunmawarka don ganin an samu abin da za a gabatar da wannan muhimmin aiki na haskaka ɗakin Allah maɗaukacin sarki. Sannan ana ƙara sanar da 'yan uwa cewa akwai taron umsiya na nishaɗantarwa da ake wa yara da ilmantarwa da kuma yaɗa musu saƙafa da wayewa irin ta addini a cikin wani irin yanayi na nishaɗi da wasanni da ake gabatarwa a wannan fili na wannan makaranta. Za a yi wannan umsiya ranar gobe a Talata da kuma jibi Laraba, ƙarƙashin ƙungiyar JIBWIS ta wannan gunduma. Allah ya saka musu da alkhairi. Da haka mu ci gaba da kabbarbari, muna zaune a wannan fili muna jiran isowar imam. Kamar yadda aka ce ƙarfe 9 za a tada sallah, lokaci yayi, kuma imam din yana hanya, nan da kowane lokaci zai iya isowa insha Allah ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. Alhamdulillah, ina ganin ga Imam nan ya iso, don haka yanzu za a gabatar da wannan ibada ta sallah. Kuma ana ƙara jan hankalin uwa cewa akwai hutuba kamar yadda muka sani, wanda tare suke tafiya da wannan ibada ta sallar Idi. Kawai sunna a sallar Idi shine ana gabatar da sallah kafin hutuba, sabanin sallar Juma'a. Da haka muna fata ƴan uwa za a saurara bayan idar da wannan sallah domin a saurari wannan hutuba da kuma saƙonnin da take ɗauke da shi daga bakin ainihin wato Imam. Allah subhanahu wataala ya sa mu gabatar da wannan ibada lafiya, mu watse daga wannan fili zuwa gidajenmu lafiya, mu kammala ainihin wato bukukuwan sallah lami lafiya. Allah ya mana ya kawo Imam, yanzu za a miƙe domin gabatar da wannan sallah a wannan lokaci. Allah ya amsi addu'o'inmu, ya karɓa mana gabaki ɗaya ibadar mu ta Ramadan da kuma wannan ibadar za mu gabatar da sauran ibadunmu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.